To, ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda kwamandan runduna ta ɗaya ta ƙasar, Janar Taoreed Lagbaja ke na ya sanar da nasarar ceto wasu mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labaran rundunar ta sojan Najeriya, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, ya ce tawagar kwamandan ta ci karan da masu garkuwa da mutanen ne a ƙauyen Manini da ke kan hanyar zuwa Birnin Gwari lokacin da suke ziyarar duba sojoji da suke aiki a yankin. Sanarwar ta ce yayin musayar wuta, 'yan bindiga da suka samu raunuka sun tsere zuwa cikin daji, inda suka bar mutanen da suka yi garkuwa da su. Nwachukwu ya bayyana waɗanda aka ceto a matsayin maza biyu da mace guda, inda yanzu haka ake duba lafiyar su a asibitin Kaduna. A Najeriya dai, kamfanin jirgin saman Birtaniya ya sanar da dakatar da sayar da sabbin tikiti ga matafiya, amma ɗaiɗaikun mutane na iya sayan tikitin ta kan layi kawai da kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman daloli. Matakin, a cewar British Airways, kamfanin jiragen saman Birtaniya kenan, shine na rage tasirin toshe kuɗaɗe yayin da kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje ke shirin ɗaukar tsauraran matakai da suka hada da dakatar da zirga-zirgar jiragen sama don matsawa gwamnatin tarayyar Najeriya lamba na sako kuɗaɗen nasu. Tuni dai kamfanin jiragen sama na Emirates zai dakatar da zirga-zirga daga ranar 1 ga watan Satumba bayan da sama da dala miliyan 85 suka makale a Najeriya. A jamhuriyar Nijar, wani shirin na kamfanin sarrafa uranium na Dasa a wannan ƙasa ya samar da sakamako mai kyau fiye da yadda ake tsammani, kuma tare da izinin gudanar da aiki a hannu. Shugaban kamfanin Global Atomic na ƙasar Canada, Stephen Roman, ya ce kamfanin na da ƙwarin gwiwar fara gina ma'adanin na Dasa. Aikin Dasa wani babban ma'adanin uranium ne wanda ke cikin yankin lasisin Adrar Emoles na uku, mai tazarar kilomita 105 kudu da garin Arlita da ke jihar Agadez a jamhuriyar ta Nijar.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.